Ja'abba masannu mazan sarki, Allah raini gogarwan sarki, sannan sannu mai ɗamarar yaƙi, lafiya mazaje ibaraki, sai sai kake namijin aski, ga saraki mai baragar doki, shifici.
Maɗaukaka. Allah, yadda muka taru wannan wuri, Allah ka tara mu a aljanna Firdausi. Allah, wanda ya sanadiyar tara mu wannan, Allah ka san bukatocin shi, Allah ka biya mishi da bukatocin shi. Allah Ubangiji, ka ɗaukaka gwamnatin Matawalle da duk wani masoyi na Matawalle. Allah, kai ne kake yi yadda kai so. Allah, tun ƙarfe 10, Allah ka nuna mana Matawalle ya zama gwamnan jihar Zamfara. Allah Ubangiji, ka sauke ku lafiya. Allah ka raya abin da za ku haifa. Allah ka sa su zama jagora wannan addini namu na musulunci. Allah ya taimaki masarautar Maradun da kuma mutanen Maradun. Allah ka taimaki jagororin wannan asibiti da kuma dukkanin wanda yake ba da gudunmuwa a cikin wannan asibiti. Allah ka taimake su da taimakon su. Allah ka taimaki shugabanninmu tun daga matakin shugabancin wannan ƙungiya ta mu ta Rimi Foundation har zuwa ƙananan membobi. Yadda muka zo lafiya kuma Allah ya mai da mu lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Maza da mata wanda aka gayyato, jama'a, assalamu alaikum. Farko, a madadin masarautar Maradun da mai martaba Sarkin Kaya Alhaji Muhammad Matawalle ke jagoranta da kuma taimakawa ta mai girma babban sarki, mai girma Sarkin Rimin Maradun. Wannan masarauta ta turo ni domin wakilce su a wannan wuri mai muhimmanci da kuma abin alfahari ne ga wannan gari da kuma wannan masarauta da kuma wannan gwamnatin jihar na kawo irin wannan tallafi zuwa ga al'umma a wannan gari. Alhamdulillahi, an buƙaci ni da in isar da godiya ta musamman da kuma jinjina da kuma yabo ga shi mai girma Rimin Gusau, Permanent Secretary, wanda ya turo domin ba da tallafi ga waɗannan bayan Allah. Alhamdulillah, abu ne mai muhimmanci da kuma ƙarfafawa al'umma domin su san cikakken dama ko kuma wani abu da ya shafi lafiyar su, motsa jiki ga mata masu juna biyu da kuma waɗanda suke. Alhamdulillah, wannan ba ƙaramin abu ba ne na faɗakarwa da kuma nuni ga kyautata wa mutum lafiyar shi da wannan bawan Allah ya yi. Saboda haka, a madadin al'ummar Maradun muna godiya sosai ga Rimin Gusau da kuma wannan foundation nashi da waɗanda kuma ya turo domin gabatar da wannan abu, gaskiya sun tunani sosai don ga yadda aka yi organizing abun ya yi daidai ko ba wani gyara wanda yake za a tunanin ma a ce a da an yi kaza, da an yi kaza, to duk abin da ake yi an yi. Saboda haka muna godiya gare shi, kuma a madadin masarauta muna so a isar da godiya ta musamman zuwa gare shi domin nuna jin daɗi da kuma yin maraba da abin da ya kawo ga wannan gari. Da fatar Ubangiji Allah sa ya ƙaro mana, ba wai ya tsaya iyaka wannan ba, ya ƙaro a dawo. Tunda abu ne wanda kowa yana so a ce ya samu. Don mu a ganin mu dai wannan da aka ba mu da ya kai mutum 200, to sun yi mana kaɗan, ya kamata su kai dubu dubu da aka kawo su. Duk abin da ya kamata na tabbatar da cewa an yi abun nan cikin jin daɗi an ƙare. Muna da wards kamar guda 10 wanda yake ya kamata a ce in ƙaro mana za ku yi mu gayyato su daga sauran garuruwan nan su taho su ma su shaida. Domin idan wani ya zo aka ce ai an zo ai abu da za a ce to ai Rimin Gusau ya zo yi. Kaga abun jin daɗi ne. Muna kyakkyawan fata ga shi mai girma Rimin Gusau da ya kawo wannan al'amari a wannan gari. Ubangiji Allah ya saka mashi da alheri. Allah shi taimaki mai girma gwamna ya ba shi nasara ga duk abin da ya tunkara. Allah ya taimaki mai martaba da masarautar Maradun da sauran al'umma da dukkan mu da muke nan da za mu shaida wannan abu. Allah shi ba mu ladar da ke ciki, mu samu kuma mu samu ladar ta shaida da kuma gani da kuma yi tare da mu wanda wannan bawan Allah Rimin Gusau zai samu. Da fatan Allah ya taimaka.
Mun gode, muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Chairman na wannan kwamiti, wannan ƙungiya Rimin Gusau Foundation, a Sanusi Garba Gusau.
Mai girma wakilin mai martaba Sarkin Marayun Zamfara kuma Alhaji Lawali Garba, Sarkin Kudu, muna maka barka da zuwa. Alhamdulillahi, wato ran da muka zo muka ce za mu zo garin Maradun, ga baki ɗaya kowa ya yi farin ciki da cewa za mu zo wannan gari. Yau a shirya yau 1 ga watan 12 shekara ta 2022, muna garin Maradun, inda wannan foundation mai suna Rimin Gusau Foundation in support of Matawalle 2023 muka fara wannan ba mata masu ciki tallafi, wanda ke mun fara daga garin Gusau, inda muka ba mace 1000. Alhamdulillahi, mun ga ya kamata mu ƙara faɗaɗa wannan program ba don komi ba, wato wannan shine burin Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, wanda yake mata masu ciki ya ɗauke su da muhimmanci, shi yasa duk wani abu nasu bai tsayawa bisa kan ofis ɗin shi. So shi yasa wannan ƙungiya ta ga ya kamata a ce 14 local government lallai lallai sun amfana da wannan karamci na wannan foundation. Shi yasa muke wannan gari, wato garin Maradun, inda in Allah ya da mace 100 za ta amfana. Kamar yadda Sarkin Kudu ya yi magana cewa insha Allah idan mun koma gida za mu aiko da takarda a rubuce ran da za mu sake dawowa, wannan mutanen da mun kai ma wani gari, in Allah da sai mun maku su, kuma ba tare da bata lokaci ba za mu dawo cikin lokaci. Allah ya ranka ne. A wannan magana da na faɗa, kamar mai gidanmu Alhaji Burin Baba ya ji ta cikin 'yan mintuna Allah yadda. A ba tare da bata lokaci ba, al'adar mu ce idan mun zo wannan, ko in ce asibiti, mata masu ciki akwai abubuwa da muke ɗauke musu nauyi. Na farko, duk mace da ta zo awo akwai kuɗin da take biya na kati, haka ne ko ba haka ba? To yau insha Allah ba za ku biya su ba. Duk mace ta zo awo akwai abin da ake ɗauke mata na gwaje-gwaje na magunguna, na gwaje-gwaje da ake maku, to yau kyauta za a maku shi. Baya ga haka nan akwai kuɗi wanda foundation za ta ba kowace mace ₦500 don ta samu komawa gidanta ba tare da wani matsala ba. Baya ga haka nan, a yanzu yadda kuke gani nan gabana akwai atamhohi wanda yake duk mace da ta zo za mu ba ta ƙwara guda domin idan ta haihu ta samu zanen ɗaukar jaririnta. Ubangiji Allah ya saukar da ku lahiya. Allah ya saukar da ku lahiya. Ba tare da ɓata lokaci ba, akwai addu'a da wannan foundation take nema wurin ku guda uku. Abu na farko, muna so ku yi muna addu'a a Najeriya, jihar Zamfara mu zauna lahiya. Allah ya kawo mana zaman lahiya. Allah ya kawo mana zaman lahiya. Abu na biyu, lokaci yana karatowa na zaɓen mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun. Don Allah kowa ya hito ya zaɓi mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun. Ko muna alƙawali? Ko muna alƙawali? A baya ga haka, idan kun koma gidajenku, don Allah ku yi wa mazajenku godiya, ku ce muna godiya bisa ga lokacin da sun ka baku domin ku zo ku halarci wannan taron namu. Kuma daga ƙarshe ina muku addu'a, duk macen da ake yanka ma rago guda, Allah sa yanka mata biyu.
Wanda ake yanka wa biyu, Allah sa a yanka mata sa da rago. Wanda aka yanka masa da rago, a haɗa mata sa da rago da kujerar Makka. A daga ƙarshe ina ƙara godiya ga shi wakilin sarki Alhaji Lawali Garba Sarkin Kudu, ranka ne, muna godiya. A insha Allah tare da izininka za mu ci gaba da mutuwar Allah taimake ka.
A za ta gaba.
To, mai girma wakilin Emir, Sarkin Kudu, sauran 'yan tawaga da muka taho tare da su, ma'aikatan asibitin jihar Kusa Maradun, mata masu ciki, assalamu alaikum. Bai kamata mu bar nan wurin ba ba tare da mun yi bayani kan abin da ya shafi shi awon ciki ba. Makasudin duk wannan abin da ake yi shine shi wanda ya assasa abin, wato Rimin Gusau, an zauna an duba an ga Zamfara State tana cikin jihohin da ake yawan samun mutuwar mata masu juna biyu. So sai aka ga wace hanya za a bi na a taimaki rage ma gwamnati nauyi, kuma a rage yawan mace-macen mata masu ciki wajen lokacin da suka ɗauki da ciki da haihuwa. Hanya ta farko ta rage mutuwar mata wajen haihuwa shine zuwa awo. In mace na zuwa awo za ta san abin da ya kamata na cikinta da abin da take ɗauke da shi ita kanta. So Rimin Gusau ya dibi bari ya taimaki ita gwamnati ta wannan hauji tunda abubuwa sun ma gwamnati yawa. So sai ya ce bari zai shigo ta fannin taimaka masu mata ɗin masu juna biyu. So taimakon da za a ba da, akwai magani. So kuma na ga bai kamata kawai mu ba ku magani mu wace ba tare da an nuna muku yadda maganin ga yake ba da kuma yadda ya kamata a yi amfani da shi. So cikin magungunan da za a ba da kamar kala uku ne. Za ku ga akwai wanga mai kala ja, za ku gan shi ƙwayoyin jajjaye ne. To shi amfanin shi, duk mace mai ciki tana buƙatar ƙarin jini ga jikinta, da mun san in an zo haihuwa ana rasa jini. So in ba ta da jinin aka zo haihuwa, wanda ke nan ya riga ya zube kuma sai ta tana rasa ranta da abin da ke cikin cikinta. So wanga maganin zai taimaka wajen ganin ƙarin mace ta gina jiki kafin lokacin haihuwar ta zo, kuma ginin jinin zai taimaki abin da ke cikin cikinta. Magani na biyu kuma da za a ba da shine za ku gan shi kamar haka shi ma. Za ku gan shi haka mai kalar ruwa. Shi kuma za a sha, shi wanga jan za a sha ƙwara guda da safe, guda da yamma. Shi kuma wanga za a sha ƙwara guda kullum mai kalar ɗoruwa. Shi ma amfanin shi yana ƙara gina jinin, sannan kuma yana kare haihuwa a haihi yaro da wata naƙasa. Yana ba da kariya wajen haihuwar yaro lafiyayye. So shi ma yana da amfani. Na uku kuma cikin magungunan za a ba da za ku ga wasu kamar haka. Duk magani kala guda ne waɗanda. Wata in an bata za ka ga ta samu irin wanga, wata za ka ga ta samu irin wannan. To duk magani guda ne, duk wanda kika samu ƙwara uku ne ciki, za a shanye gaba ɗaya lokaci guda. Kuma amfanin shi shine malaria. Duka mu mun san inda muke yana wuraren da ke da yawan kamuwa da ciwon zazzaɓin malaria. Kuma malaria tana da illa ga mace mai ciki. Na farko tana rage mata yawan jini ga jiki. Na biyu kuma tana rage girman yaron da ke cikinta, a yaro ɗan tayi ɗan cito, wanda kuma da an yaro ɗan cito mun san rashin lafiya za su addabe shi. Na uku kuma zai kawo kariya da ganin cewa ita malaria ɗin bata shiga ba. So ƙwara uku ne cikin wadda ta samu za ta shanye. To shine bayanin da ya kamata a yi maku. Abu na biyu kuma da nake son in bayani kan shi saƙo ne shi ma daga shi uban gidauniyar Rimin Gusau. Cikin abin da za a ba ku yau akwai kuɗi da ya ware kusan naira 50,000 za a rarraba muku. So waɗannan kuɗin yana son a yi amfani da su su zama kamar waƙafi ko sadaka ga mahaifiyar mai daraja gwamna wadda Allah ya ma rasuwa kwanakin baya, Hajiya Safiya. So yana buƙatar kuɗin su zama sadaka ne zuwa gare ta, wadda ta koma gida kuma ta yi mata addu'a, Allah ya gafarta mata, Allah ya haskaka kabarinta. Kun san duk ɗa na gari yana in ya rasa uwayen shi yana ƙoƙarin ya masa addu'a, abin da ɗaya za su amfana da shi kenan in bayan sun tafi. So zaman shi aminu mai daraja gwamna shi ma uwa ce gare shi, ba ma shi kaɗai ba, duk ɗan Zamfara
Matsayin uwa take gare shi. So in kuma mace rasa amma yin rasa akwai buƙata a mata addu'a. So waɗannan kuɗi sun zama kamar wakafi gare ta ko kuma sadaka. In kun koma gida, da Allah a ci gaba da mata addu'a, Allah ya gafarta mata, Allah ya haska kabarinta. So da waɗanga jawabai kaɗan zan tsaya haka, za a ci gaba da sauran bayanai.
Da Hadiza mai kosai farko har safi shinkafa ciki a yabo ba'arin farko.
Jabba mai damarar fama, Jibrin da baba na gun sarki. Mai awar taki na zuwa fama, Rimin Gusau na mijin zaki.
Madawaki na yaban girma na garin Gusau mai alfarma.
Rimin Gusau na wajen sarki.
Haji Ɗahiru mai alfarma, madawaki kaje yaban girma.
Mai awar taki na zuwa fama.
Baradan Gusau da halin girma na garin Gusau mai alfarma.
Rimin Gusau na wajen sarki.
Baradan Gusau Nuruddini ya ɗan Kabiru ɗan baba kuma ma.
Mai awar taki na zuwa fama.
A abokanai na takaita ku dan saboda halayyar girma.
Jabba mai damarar fama, Jibrin da baba na gun sarki. Mai awar taki na zuwa fama, Rimin Gusau na mijin zaki.
Rimin Gusau baban Ali, Jibrin lakai abin kirki.
Rimin Gusau na wajen sarki.
Rimin Gusau baban Hassana, Jibrin lakai namijin aiki.
Mai awar taki na zuwa fama.
Huwaila Kabiru.
Rimin Gusau baban Husuna, Jibrin laka kai mamaki.
Rimin Gusau na wajen sarki.
Rimin Gusau baban Dija, uban Khadija ka kai hamshaki.
Mai awar taki na zuwa fama.
Rimin Gusau kake sha nema, kai abin yabo na wajen sarki.
Jabba mai damarar fama, Jibrin da baba na gun sarki. Mai awar taki na zuwa fama, Rimin Gusau na mijin zaki.
Abbas Asiya Maryam Rabi'u. Farida Aminu Muhammad.
Gaisuwar amin nai na juyo ga maki daɗi na Shinkafiya.
Maryam Sada. Ubaida Muhammad.
Ibrahimu Gogo na gunka tambarin daga na Shinkafi. Daga na Shinkafi.
Hadiza Abdullahi.
Gaisuwar amin nai ina juyo ga maji daɗi na Shinkafi.
Nafisa Aminu.
Ibrahimu Gogo na gunka tambarin sada na Shinkafiya. Sai Muhammadu Idris Mamman, wakilin makaranta mai zarafi.
Aisha Zayyanu.
Wakilin makaranta Muhammadu Kuromos Kadar mai ƙarfi da Garba su da ɗan jari Hajiya Saratu da yanayi wa kafi.
Aisha Zayyanu. Farida Nasiru.
Jabba mai damarar fama, Jibrin da baba na gun sarki.
Shafa'atu Maccido.
Mai awar taki na zuwa fama, Rimin Gusau na mijin zaki.
Hadiza Muhammad. Hadiza Muhammad.
Ja fama mai damarar fama, Rimin Gusau na wajen sarki.
Amina Jamilu.
Mai awar taki na zuwa fama, Rimin Gusau na mijin zaki.
Jabba mai damarar fama, Jibrin da baba na gun sarki. Mai awar taki na zuwa fama, Rimin Gusau na mijin zaki.
Sumayya Abubakar. Sumayya Fatima Ahmad. Fatima Ahmad. Shafa Bala. Salima Musa. Ina take?
Ita
Mariya Shehu.
Kuji tarihin birnin Sambo da ake wa
Amara Sayyidi.
Mai ƙasar Sambo da ake.
Zulaiha Na'ibi. Zulaiha. Fatimatu Ibrahim.
Shekara ta 1806 ne Malam Muhammadu ya sarki.
Suwaiba Ahmad. Suwaiba Ahmad.
Sai ya mai
Suwaiba Ahmad.
Ya zamo ya gaje ga sarki. 1827 kenan.
Fatimatu Rabi.
Sarki a gadon mulki.
Fatima Aliyu.
Daga nan Muhammadu Ya haye gado.
Nafisa Usman. Nafisa Umar.
Shekara ta 1867 ya yi shekara 9.
Aisha Lawali.
Tuburi ne shi ya zama magajin.
Aisha Lawali.
Shekara ta 1876 ya yi 11 a gadon.
Shamsiya Shamsu.
Muhammadu Gide ya karɓa ya haye sana mai mulki.
Sale Hassan. Sale Hassan. Shamsiya Aliyu.
Shekara ta 1887 ya yi sha
Hawwa Muhammad.
Sarakunan
Hawwa.
Shi ya ba Muhammadu Murtala a kara mai mulki.
Rahama Zubairu. Rahama Zubairu. Rahama.
Shekara ta 1900 ne ya yi 16 a gadon mulki.
Ke ce Rahama? Murjanatu Bashiru.
Daga shi Muhammadu Gida ya haye
Ke ce Murjanatu? Asiya Ibrahim. Asiya Ibrahim.
Baba mai damarar fama, Jibirin Baba na sarki. Mai awar taki da zuwa fama.
Farida Sani. Farida Sani.
Sarakunan Gusau da kajero.
Fauziya Nasiru.
Kuma ya sauya abubuwa ta
Sarakunan Gusau bisa tarihi.
Aka baiwa Umaru ɗan malam ragamar riko.
Sarakunan Gusau da kajero.
1917 ya yi sarki shekarunsa 12.
Fauziya Nasiru.
Sarakunan Gusau bisa tarihi.
Akwai Muhammadu ya yi sarki 1929 ya yi sarki.
Baba mai damarar
Rumaisa Basiru.
Baba na sarki. Mai awar taki da zuwa.
Hadiza Sani. Hadiza Sani.
Shekarunsa 14 kan mulki, daga nan ya bai Usman sarki. Usmanu ɗaga Sama'ila haye mukamin
Rukayya Sani. Rukayya Sani.
Shekara ta 1943 shekarunsa 2 sai Marafa Kiro Sarki Ibrahim Sarki
Rukayya Sani. Shafatu Sani. Shafatu Sani. Shafatu Sani.
Ya riƙe sarki ya shekarunsa
Shafatu.
1948 ne Sarkin Hudu ya
Saratu Basiru. Saratu Basiru.
Shekarunsa 3 yana sarki, daga shi Suleiman ya sarki.
Balkisu Nasiru.
Sarki Suleiman ya Isa 1951 ya sarki.
Bailawu Umar.
Shekarunsa 3 yana mulki, aka dawo yawa gidan mulki ya sai ta dawo a gidan sarki.
Bailawu Umar. Aisha Ibrahim.
Baba mai fama, Jibirin Baba na sarki.
Aisha Ibrahim.
Muhammadu Kabiru ɗan baba
Eh, wannan Aisha. Wannan fa.
Sarakunan Gusau da Kajero.
1984 ya zamo sarki, ya yi tatuwar karagar sarki.
Shafa'atu Faruk. Ehe.
Sarakunan Gusau bisa tarihi.
Shafa'atu Ibrahim, Shafa'atu Faruk ke ce.
Iro Ibrahim ɗan Bello, magaji wanda ya zama sarki.
Rabi Sayyanu.
Sarakunan Gusau da Kajero.
Rabi Sayyanu.
Shekara ta 2000 na har wa yau yana karagar sarki.
Sahura Zubairu.
Sarakunan Gusau bisa tarihi.
Sahura Zubairu.
Mai tambari da suka kaki, mai roƙo da masu farin sarki.
Aisha Ibrahim.
Jan fama mai damarar fama, Jibrin da baba na sarki.
Aisha Ibrahim. Ke ce Aisha? Ah.
Awar taki na zuwa fama, Rimin Gusau na wajen zaki.
Shekara ta 2015 har wa yau yana karagar sarki.
Aisha Ibrahim.
Sarakunan Gusau da Kajero.
Fatima Ibrahim.
Mai tambari da suka kaki, mai roƙo da masu farin sarki.
Fatima Ibrahim. Fatima Ibrahim.
Sarakunan Gusau bisa tarihi.
Fatima Ibrahim.
Shi yake da lema yau sarki ya bindiga da sulken yaƙi.
Farisha Maharazu.
Sarakunan Gusau da Kajero.
Farisha Maharazu.
Iro Ibrahimu dan zaki ya kai naɗi da mamaki.
Sarakunan Gusau bisa tarihi.
Nafisa Aliyu. Nafisa Aliyu.
Sarki shi ne a gaban sarki.
Jan fama mai damarar fama, Jibrin da baba na gun sarki.
Shafa Liman. Shafa Liman.
Awar taki na zuwa fama, Rimin Gusau na wajen zaki.
You don't. Shafa Liman.
Godiya muke a gurin sarki da naɗi
Amina M.
Allah ne kayan halin kirki Rimin Gusau
Amina M.
A wajen mu ya iso dottijo magana guda mutum kirki. Na ji na aminta cikin sauƙi tafi mai zama a gadon yaƙi.
Shafa Liman.
Jibirin ba abun ƙauna masu da halin kirki.
Shafa Liman. Nafisa Aliyu.
Ka zamo fa tauraron haske ko na ce wata guna al'umma.
Mabaruka Aliyu.
Masani faƙihi mai ladabi shi ya sa ka zamto shanewa.
Mabaruka Aliyu. Ikilima Muhammad.
Wanda duka ya zamto shanewa dole zai zamto shafama.
Ikilima Muhammad.
Wanda duka ya zamto shafama kaga ya zamto fama.
Sadiya Sani. Sadiya Sani.
Gaisuwa nake na wajen bawa a jibirin baba na al'umma.
Jan fama mai damarar fama, Jibrin da baba na gun sarki.
Maryam Abubakar. Maryam Abubakar.
Mai awar taki na zuwa fama, Rimin Gusau na wajen zaki.
Lawisa Usman. Lawisa Usman. Lawisa.
So da soyuwa daga al'umma shi yake gwada halin
Ina daina.
Rimin Gusau na wajen sarki.
So da murari daga al'umma shi yake saka a yi masa.
Mai awar taki na zuwa fama.
Maryam Ibrahim.
Ungo masu zaman bani shi yake saka.
Maryam Ibrahim. Murja Abdullahi. Murja Abdullahi.
Sunanki?
Inno.
Ta. A nan wani wuri muke?
Nan Maradun, asibitin Maradun.
Na ga bakinki hakkunne, me kika samu hala?
Na aba ne tsamai komi.
Me kika samu hannunki? Ga wani abu ga hannunki in.
Ga sunan niya hannun abun gan Matawalle ne.
In. Ta.
Eh.
To me za ki ce game da wannan alheri da ya zo maki?
Da wanga alheri, nama za ni ci.
Mm. Mm. Ta. Me za ki ce game da shi gwamna Matawalle?
Wannan Matawalle, lalle yana cewa lalle lalle hajiya ta iya haihuwa.
Mm. Mm.
Allah shi gafarta ma hajiya.
Mm.
Allah shi gafarta ma hajiya.
Mm.
Hajiya ‘yan bage ga ke biya da buƙata, ke iya haihuwa ‘yan bage ga an. Wallahi hajiya ke biya da buƙata. Matawalle, Allah shi kare ka ga mahassada. Allah shi kare ka ga mahassada.
Sai Rimin Gusau.
Rimin Gusau Matawalle kana can tsundun mun zo jibi can za mu mu yo tariyarka. To,
To da ƙarshe wani godiya zaki ma gwamna?
godiya, To lalle gwamna, na gode, kuma na gode maka Matawalle, kuma Allah ya saka maka da alheri, kuma Allah shi ban maka iyalinka, Allah shi ban maka iyalinka, mun gode, Allah shi gafarta ma hajiya.
To wani godiya zaki da wanga foundation na Rimin Gusau Foundation?
To ana faɗi.
Eh, ƙarin godiya ai.
To ƙarin godiya, na ce na yi godiya. Abinda Matawalle ya bani gashi, ya bani turmi, ya bani abin sayan nama in tafi tasha in sawo guraye in ci. Kuma Allah shi kare shi ga mahasada. Allah shi kare shi ga mahasada. Ya bage ka ta iya haihuwa ta ban Matawalle, amma gashi na shi na cin umarni.
Faɗi sunan cikakke ɗaya. Ki dawo farko ki gaye shi cikakke.
Abubakar Manya.
Kina iya faɗi ma mai saurari abubuwan da kika samu a wannan asibiti?
Yawo.
To da mi da mi an ka baki?
An ba mu alheri, mun gode ƙwarai, Allah saka da alheri. Allah shi biya, Allah shi amfani.
To, sai malama ta ƙarshe, gashi kina ɗaya ga cikin wanda ta amfana da wannan tallafi. Me da me da me kika amfana da shi a wannan asibiti ta Maradun?
To alhamdulillah, gaskiya mun amfana da abubuwa waɗanda ba za mu daɗe da su, muna sa alkhairi, muna godiya ga gwamnan Matawalle Maradun. Allah Ubangiji ya saka mashi da alkhairi, kuma Allah ka ji kan mahaifa, Allah ka saka.
To wani godiya zaki ma shi wanga foundation na Rimin Gusau da kuma mai girma gwamna, duk da ke gwamna ɗan garin ku ne ko? Wanda ba sai an yi kamfen ba, na san zaɓar shi za ku yi tun da naku ne ko? To wani godiya zaki?
Godiya, Allah ka saka mashi da alkhairi, sannan Allah ka biya mashi da buƙatun shi da alkhairi. Duniya da lahira, ya faranta mana rayuwa, Allah Ubangiji ya ba shi waɗanda za su faranta mana.
To mun gode. Ni sunanki? To malama, gashi kina ɗaya ga cikin wanda ta amfana da wannan tallafi, wani godiya zaki ma wannan foundation da suka baku wanga tallafi?
Gaskiya mun gode, Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya sa alkhairi.
To da me da me kuka amfana da shi a wannan tallafi da aka baku?
Mun amfana da bayanin da an kai mana na zuwa awo dangance da matsalar da muka samu ta wurin haihuwa. Haka Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya saka
To. Sunanki?
Sunana Maryam.
To na san kina ɗaya daga cikin wanda ta amfana da wannan tallafi na kuɗi, na magani da sauransu. To da me da me kika amfana da shi a wannan asibiti ta Maradun?
Da muka amfana da shi, gaskiya alhamdulillah, mun gode da ko irin bayanan da aka yi mana ta yadda za mu samun kariya ga 'ya'yan da a cikin cikin nan. Sannan muna godiya ga gwamnatin Matawallen. Muna godiya ga gwamnatin Matawalle. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka shi, ya ƙara ba shi zaɓe na gaba. In Allah ya
To kin taɓa amfana da irin wannan tallafi ko ko wannan shi ne karo na farko?
Eh, gaskiya wannan wanga shi a karo na farko gare na, amma kwanakin baya an ba wasu waɗanda sun ka gabace mu, wanda lokacin mu kuma sannan ba mu da juna biyu. Gaskiya muna godiya ƙwarai, Allah ya saka mai da alheri, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka.